من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan rana ta Talata wacce ta kasance 29 ga watan Sha'abana, wata na takwas a lissafin musulunci, wanda Sha'abana na bana ya dace da hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1447. Hakanan ya zama daidai da 17 ga watan biyu shekara ta 2026 a lissafi na miladiyya. Za mu tashi ne kusan ina ga ko kashe ta zai waye waye da Allah wannan don za ta bata mana rikodin, sai a sauke ta daga wannan yau. Za mu tashi kusan aya ta 50 ta 60 ma da ɗaya. To amma mun karya kusan ƙa'idar gurin tsayawa a jiya. Mun faro zance kuma dole lokaci da ya muka tsaya ba mu kai ba. To don haka yanzu za mu baya aya biyun nan da muka shiga maganar ita za mu sake ɗaukowa, tunda duk na gabanta suna da alaƙa da ita. To sai mu haɗe su gaba ɗaya. Bi ma'ana za mu dawo aya ta 58, ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Muhammadu Rasulullah, liyasta'dinakum alladhina malakat aymanukum, waɗanda hannayen damar ku ta mallaka, ma'ana bayi masu yi muku hidima a gida, liyasta'zinukum, lallai su nemi izinin ku idan za su shigo cikin gida, min al-abidi, bayi maza, wal ima'i, da kuma bayi mata, wallazina lan yablughul hulma, hakan nan waɗanda ma ba su isa mafarki na balaga ba, minkum, daga cikin ku, min al-ahrari, daga ƴaƴa, wa arafu amran nisa'i, kuma sun san sun gane al'amarin mata, to su nemi izinin shiga cikin gidajen ku salasa marratin, sau uku, fi salasata awqatin, a cikin lokuta guda uku. Na farko, min qabla salatul fajr, kafin sallar asubahi, wa hina tadquna thiyabakum, da lokacin da kuke ajiye tufafinku, ma'ana kuke tuɓe kayanku, min az-zahirati, lokacin garjejin rana, ai waqtin zuhur, lokacin azhar, wa min ba'di salatil isha, haka nan da bayan sallar isha. Salasa auratin, lokuta guda uku ne na tsiraici na gare ku, lokacin kuna dan hutawa, kuna dan sakewa. Laisa alaikum, babu a gare ku, wala alaihim, wala ko a gare su, su bayi din almamaliki, bayin wasu bayani da yara, babu jinahu, babu laifi a gare ku, fidda kula alaikum, cikin shigowa gare ku, da gairi istizanin, ba tare da neman izini ba, ba da hunna, bayan waɗancan lokutan guda uku.
Ba'da al-awqati thalatha, bayan lokutan nan guda uku. Hum, su masu yi muku hidima da 'ya'yanku, dawafuna alaikum, masu shige da fice ne gare ku, kewayawa suke gare ku, lil khidmati, dan yi muku hidima. Ba'dukum da'ifan ala ba'd, shashin ku yana kewaya ne ga shashi. Wal jumlatu, wannan mu'akkada ce lima qabla. Kazalika, kamar haka ne, kama yubayyana ma zikira, kamar yadda aka bayyana da abin da aka ambata, to kamar haka ne yubayyana Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana da ayoyinsa gare ku, al-ahkam, hukunce hukuncensa. Wallahu alimun, Allah masani ne, bi umuri khalqihi, game da al'amuran halittarsa, hakimu, Ubangiji gwani ne, bima dabbarahu lahum, game da abin da ya tsara gare su. Wa ayatul istihzan, kaga ayan nan ta ‘ya'ya da kuma masu yi muku hidima su nemi izini kafin su shigo gurin ba waɗannan lokuta. Ƙila waɗansu malaman suka ce mansukhatun, an shafe ta, abin shafewa ce. Wakila waɗansu kuma malaman suka ce ala, ba a shafe ta ba, walakin tahawunan nasu fi tarkil istizani, mutane ne suka kawai wasarere da ita wannan doka, sai suka bar neman wato izini din, aka daina nema, amma ayat tana nan har kawo yanzu. Na'am.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم.
Haka lamarin yake. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza balagal atfalu, idan yara suka kai suka balaga, minkun, daga cikin ku, ayyuhal ahrar, ya ku ƴaƴa, ana magana da ƴaƴa ne ba bayi ba. Idan yara daga cikin ku suka kai shekarun alhulma, yin mafarki na balaga, falyasta'zinu, to lallai su nemi izini, fi jami'il awqati, cikin dukkan lokuta ma, kamar sta'zana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗanda suke kafin su suka nemi izini, al'arari, yaya, alkibar, manya. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allah, Allah yake bayyanarwa, lakum, gare ku, ayatihi, ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun kuma tabaraka wa ta'ala, wato gwani ne tabaraka wa ta'ala. Na'am.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Haka lamarin Allah yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin wannan aya da malam ya karanta, yace wal qawaid ko tabaraka wa ta'ala ya ce wal qawaid, tsofaffi, minan nisa'i, daga cikin mata, ka'adin anil haibi, waɗanda saboda shekarunsu ya ja ma sun zauna har ma sun daina al'ada, wal waladi likibarihunna, haka nan sun ma daina haihuwa ba don komai ba, likibarihunna, domin shekarunsu, don tsufansu. To matan da suka kai wannan shekaru, allati, waɗanda, la yarjuna nikahan, ba sa ƙaunar, ma'ana ba sa fatan yin aure. Lidhalika, saboda haka, ka san su mata akwai shekarun da idan suka kai, mafi yawansu kuma hakuran suke daga harkar aure da kuma ma harkar namiji gaba ɗaya. Wanda irin wannan ma wata ko da ma mijin yana nan bai mutu ba kuma suna haɗe ba a rabu ba, to sai kaga kawai ta koma sai dai mai ko huta, zubo min abinci daga kicin, shikenan. Yau ba na san ka zo makaranta. To sun waɗanda suka tsufa sun yanke gabarin, sun yanke tsammani gabarin yin aure, tsofaffi fa ake faɗa. To fa laysa alaihinna junahun, babu laifi a gare su an yaba ana thiyabahunna, su ajiye tufafinsu, ma'ana minal jilbabi, manyan mayafai, war rida'i, da kuma mayafai, da waƙina'i fawqal khimari, da kuma lullubin da akan yi a saman ka, to babu laifi dan sun ajiye wannan. Amma fa kada su ji an ce dan sun tsufa za su iya fitowa ba tare da sun yi lullubi ba, to kuma su zaci Za su iya yin kwalliya su ajiye lullubin su fito saboda su tsofaffi ne. Sai Allah ya ce a'a, gairu mutabarrijatin bi zinatin, ba tare da bayyanar da kwalliya ba, muzhiratin, ba tare da suna bayyanar da bizinatin da kwalliya ba. Domin ita mace duk tsufanta in ta ranga da kwalliya, tsoho dan uwanta in ya gani, to shi ma kuma sai ka ganin daidai ajinsa ya gani. A'a, ba mu zo nan ba. Ka kiladatin wasu wani makalkali shine malam ma ya faɗa, kamar ratayen wuya, ta sa sarƙa, ta sa ɗan kunne, ta sa awarwaro. To kaga tsohuwa ta yi kwalliya kenan. To ba wai ana nufin su riƙa yin haka ba. Eh, mace in ta kai wannan shekarun zaka gama duk fatar ta duk ta yankwane, duk ta canja, ta zama kamar ba ita ba. Da yanzu da yake da ci gaba na hoto, da zaka ga hotonta tana budurwa, in ka ganta a yadda ta tsufa ɗin nan, ba za ka ce ita ce ba. Eh, au sai ta sa kuka. To kukan na menene? Na takaici ne?
Wata kilaki ta je mara ba ta yi ba, ta ga samari da ba ya suna kuka.
To.
Sai haka ita ya hana wani lokaci da dama. Sai kuma wani buri take ta dawo ɗan ya koma.
To kai me ya kai ka ka gano? Oh, to. Allah ya sa mu dace. Ai rayuwa ita kaɗai ɗan adam ya kalle ta, ai wa'azi ce. Eh, wa'azi ce. Mutum yana nan bai san sanda yake girma bai sani ba, sai dai ya gan shi ya girma. Sanda tsufan zai shigo masa bai sani ba, sai dai a hankali sai dai ya ga mai tsufan ya mamaye shi. Kuma dama abin da hadisi ya tabbatar mana ne, da tsufa da mutuwa ba maganin su. Eh, ba maganin su. Tsohuwar sarauniyar Ingila wacce ta rasu, tun tana da ganiyarta, wai ta tara likitoci da masana abinci na turawan Ingila. Ta ce wai a gaya mata tsarin da za ta biya da fatar ta duk tsufanta kar ta yankwane. Da suka yi bincike sai suka ce to sai dai ta daina cin abinci irin wanda mutane suke ci, furanni za a riƙa sarrafa mata ana haɗa mata, sai a mai mata da su su ne abinci. Ita ba ƙwaro ba, sai aka bata abincin ƙwari. Yau furanni ai abincin kudan zuma ne. Sai aka tattara aka yi tai mata, aka yi tai mata. To da Allah ya mata yawan rai, ya ka gani? Sunan wani abin sha agwaluma. To ka gani, tsufan bai bata ba. To haka rayuwa take. Shi yasa hadisi ya ce ka yi amfani da samartaka ka kafin tsufanka. Yawa, kun gan ku yanzu ga kuma matasan nan, to ku yi ƙoƙari ku mori samartaka ku ta hanyar bin Allah. Wannan ƙarfin da kuke ji a jikinku, wannan santsin fatar da kuke ji a jikinku, ko Allah ba mu lafiya. Yawa, ka ganka zanzan ga kanan da kai, kuncinka a haɗe, muna nan da kai. In shekaru suka kai sai ka ga ashe kana da wata jaka a nan baka ga ta ba ne. A hankali sai ka ga wannan jakar, sai ka ga ta sako, da ka motsa ka ga jakar tana motsawa saboda an tafi. To haka yake. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su tsofaffin matan da aka ba su dama don sun ajiye mayafansu babu laifi, amma wa an yasta afifna, da za su kame, da Allah ya ba'anaha, ya zamana ba su ajiye ma lullubin ba, duk tsufanta ya zamana dai in za ta fita da lullubin da take fita, to da za ta yi haka kuma tabaraka wa ta'ala sai ce khairul lahunna, da shi fa alkhairi gare su. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne liqaulikum ga zancen ku, alimun, Ubangiji masani ne bima fi qulubikum, da abin da yake cikin zukatanku, da abin da kuka yi niyyar Allah ya sani. To waɗannan ayoyi da malam ya karanta tun daga waccan ayat ta farko da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu har zuwa nan wallahu sami'un alim. Malam ya ce hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyi, hadhihi al-ayatul karimatu, waɗannan ayoyi masu girma, ishtamalat, ta sun tattaro alasti idanul aqaribi ba'dihim ala ba'd, abusa ƴan uwa makusanta su riƙa neman izini shashin su ga sashi lokacin da za a shiga cikin gida. Wa ma taqaddama fi awwal surati, abin da ya gabata a cikin farkon wannan sura din, fa huwa istizanul ajanibi, shine neman izinin wanda yake manisancinka, ba dan uwa ne makusanci ba, manisanci ne. Ba'dihim ala ba'din, shashin su kan shashi, shi aka yi magana a farkon sura. To a nan kuma fa amara Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya umarci almu'minina mu'minai an yasta'dinahum khadamahum, Masu yi musu hidima su riƙa neman izinin su, mimma malakat aymanuhum, daga abin da hannayen damar su ta mallaka, wa atfaluhum, da 'ya'yansu ƙanana, alladhina lam yablughul hulma, waɗanda ba su isa yin mafarki na janaba ba, minhum, daga cikin su, fi salasata ahwalin, a cikin haloli guda uku. Halolin nan guda uku, masu yi maka hidima da 'ya'yanka, kaka ba su su riƙa shiga kowane lokaci yadda suka ga dama. A'a, shi yasa idan Allah ya maka wadatar gida, to musulunci yana son ka zama mai tsari. Duk inda matanka za su sake da duk inda kai ma za ka sake, to ka duka samun tsari na keɓancewa. Eh, keɓancewa wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Eh, keɓancewa, ma'ana keɓancewa a ce ka samu sararin gurin da in kana ciki za ka iya ka ja ƙofa ka rufe, ba mai gano me kake, sai dole wanda yake da alaka da kai shine zai shiga gurin. To kazalika su ma matanka su sami irin wannan dama din, wannan ya fi daɗi kuma ya fi aminci da zaman lafiya. Amma in ya zama gida a tattare yake, kowa ma in ya shigo daga bakin ƙofar shigowa yana kallon ƙarshen ɗakin matar gidan, to akwai matsala. Akwai matsala in aka yi haka. To shi yasa sai Allah ya ce to a waɗannan haloli guda uku su nemi izinin ku. Al-awwal, lokaci na hali na farko, min qabli salatul gadati, kafin sallar asubahi, la'annan nasa, domin mutane, iz zaka, a daidai kafin asuba, ya kununa niyaman, sun kasance suna masu bacci, fi furushihim, a cikin shimfiɗoɗinsu. Wanda kuɗi yake kwance yake kan shimfiɗa, ko da bai buɗe wani ɓangare na jikinsa ba, ba zai so masu yi masa hidima da 'ya'yansa su zo su riƙa ganin sa yana kwance ba. Mun gane ai. Wa hina tad'una thiyabakum, da yayin da kuke ajiye tufafinku, ma'ana kuke tuba kayan ku, min zahirati, lokacin tsakiyar garjejin rana, ai fi waqti. Da Allah masu surutun nan ku dan yi haƙuri ku daina. Kaga da Allah ku daina mana surutu na nan. Ko ba karatun za ku yi ba, amma ku zo ku ne mana surutu, ai bai kamata ba. Na'am, ku yi haƙuri da Allah, su suka ɗebi hankalin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hina tad'una thiyabakum, da lokacin da kuke ajiye tufafin ku, min zahirati, lokacin garjejin rana, ai fi waqtil qailulati, ai a lokacin baccin qailula. Wanda yan Najeriya da aka sufa namu ma ina baccin qailula yake? Ni yanzu baya yiwa. Eh, ka san shi baccin kailula daga lokacin da aka yi azahar zuwa la'asar shine baccin kailula. Kuma bincike na masana lafiya na yanzu, na zamanin yanzu, da suka yi bincike sai suka ce ba lokacin da bacci yake da amfani sosai kuma yake da lafiya a jikin mutum kamar irin lokaci guda biyu. Lokaci na farko da daddare, waje allan laila libasa. Lokaci na biyu kuma bayan azahar zuwa la'asar, suka ce shi ma wannan yana da lafiya. To shi kuwa baccin kailula bayan la'asar, bayan azahar zuwa la'asar, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin sa. Manzon Allah yakan yi wannan baccin, sahabbansu masu albarka su ma duk suka yi. Har ma sai da ya zamana a zamanin Sayyidi Umar da aka samu burin ƙasa da ci gaban tsarin gwamnati, idan aka fito aikin gwamnati ana cikin aiki, da an yi azahar to kowa tafiya gida yake, ba za a dawo gurin aiki ba sai an yi la'asar. Kaga sai aka saba da shi. To masana suka ce yin bacci da safiya da kuma yin bacci bayan la'asar shi kuma yana da illa a jiki. Saboda haka kaga yadda ka saba wa kanka haka. Eh, in za ka yi bacci ka yi shi da daddare, kuma ka yi shi daga azahar zuwa la'asar. Kuma shi amfanin baccin kailula da daddaren, in kai bacci ka farka dab da asuba ko cikin tsakiyar dare kai sallolinka, to ka ɗan rage baccin da kake yi. To wannan rage wanda kai in ka zo na kailula sai ka rama shi kuma a lokacin da zai amfane ka, a lokacin da zai amfani jikinka. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa sai aka ce to lokacin baccin kailula ɗin nan, to lallai a lokacin a yi a hana a nemi izini. Dan yana cikin dalilan saukar wannan aya din, Saidi Umar, Allah ya yarda da shi, yana cikin gidansa lokacin baccin kailula, sai ya je kwanta akan shimfiɗarsa a ɗakinsa, sai ya saki tufafinsa don ya sha iska, sai bacci ya ɗebe shi. To bayan bacci ya ɗebe shi, sai wani bawan Allah ya zo neman sa gidansa.
Yana zuwa neman sa, sai tura yaro ya ce, "Kaga, je ka yi min sallama da mai gidan nan." Yaro yana kutsuwa cikin gida, ya san ɗakin Saidi Umar tun da yaron ɗan unguwa ne. Kai tsaye bai kowa magana ba a gidan, kawai zarce ɗakin. Yana zuwa kawai kutsa, sai da ya je ya tsaya akan Saidi Umar yana cikin bacci, sai kawai gaya masa ya ce, "Ana sallama da kai a ƙofar gida." Saidi Umar a gigice sai ya farka. Yana farka kuma sai ya ga ya buɗe wani ɓangare na jikinsa da ba zai so yaron ya gani ba. Sai sauri ya ja mayafin sai ya rufe. Ina rufiya ne a nan sai ya ce, "Ya Allah, baka so kan mana da aya ba ka hana mu shiga gidajen junanmu irin wannan lokacin face an nemi izini?" Ya fito ya saurari wannan bako nasa. Yana koma cikin gida sai ga ɗan aike daga gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je, yana zuwa ba shi kaɗai aka ce zo ba, wane ya zo, wane zo, sahabbai sun taru. Manzon Allah sai ya gaya masa sa aya ce aka saukar da ita, gashi izini ya zo. Sai aka karanta wannan aya. Mun gane ko? Yawa, to shi yasa kuka ji malaman tarihi suka ce da yawa sai dai Umar yakan faɗi magana kuma sai ya zama sun yi muwafaka da Alkur'ani. To shine sai aka ce a to daga yanzu lokacin kailula ɗin nan a riƙa neman izini kafin a shiga. Li'annal insana, domin lallai mutum kad ya ga usiyabahu, yakan cire tufafinsa fi tilkal hali, a wannan lokacin ma ahlihi, tare ma da iyalinsa. Wa min ba'da salatil isha'i, haka nan bayan sallar isha shi ma kada ku kutsa wa ɗakunan iyayenku sai kun nemi izini. Da annahu waqtan nawm, domin lokacin bacci ne. Fa yi Umar al-khadam, an umarci masu hidima, wal adfal, da yara, Allah ya jamu ala ahlil baiti, kada su kutsa ga iyalan gida, fi hadhihi al-ahwal, cikin waɗannan haloli, lima yukusha, daga dan abin da ake jin tsoro, min an yakuna rajulu, dan kada ya kasance mutum ala ahlihi, yana tare da iyalinsa, wa nahu zalika, da makamancin wannan, min al'amalin ga ayyuka. Wali hada qala, saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki ya ce salasa auratin, lokaci uku ne na tsiraici, lakum, gare ku. Sai tabaraka wa ta'ala ya ce to kuma laisa alaikum, babu laifi a gare ku, wala alaihim, wala ko su yaran da masu yi muku hidima din, jinahun, ba laifi a gare su, ba da wannan bayan waɗannan lokuta din. Ai idza dakalu fi halin, idan suka shiga cikin wani hali, gaira hazihil ahwali, ba waɗannan haloli da aka faɗa ba, fala junaha alaikum, ku ba ku yi laifi ba, fi tamkinikum iyahu min zalika, cikin tabbatar musu da su shiga gurin naku ai a wannan yanayi, ba waɗannan lokuta guda uku ba. Wala alaihim, kuma su ma ba laifi a gare su, in ra'aw shay'an fi ghairi tilka ahwali, idan sun ga wani abu a cikin halolin da ba wannan ba, da annahu qad udhina lahum fil hujumi, domin an yi izini gare su cikin su riƙa kutsa cikin gidan. Wali annahu, kuma domin cewa lallai su dawafuna alaikum, masu shige da fice ne gare ku, ai fil khidmati, a cikin yi muku hidima, wa gairi zalika, da wani wannan, da wani wannan. Dan haka sai aka yi rangwame, suka zama su ne masu kewayawa gare ku. Wali hada, saboda haka ne ma rawar Imamu Malik wa Ahmad bin Hanbali wa ahli sunan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, qala fil hirrati, ya faɗa a cikin sha'anin mage, ya ce innaha laysat min najasin, ita ba najasa bace ba mage, innaha min at-tawabin alaikum, tana daga cikin masu kewayawa, masu shige da fice gare ku, au dawafa ce. Walamma kanat hadhihi al-ayatu, yayin da wannan ayat ta kasance mu kamacin abar hukuntawa ce, walam tunsak bi shay'in, ba soke ta da wani abu ba, wa kana amalin nasu biha qalilan jiddan, sai dai mutane ne ya kasance ba sa aiki da ita, sai yan kaɗan ne suke aiki da ita. Eh, yan kaɗan ne suke aiki da wannan ayat tun ma a wancan lokacin. An kara Abdullahi bin Abbas zalika ala nasi, Abdullahi dan Abbas ya kyamaci haka akan mutane, ya kyamaci dan me ga aya mutane amma suna wasu daidai da ita, kowa sai ya ƙyale ƴaƴansa suna shiga madaki da ɗakin matansa kowane lokaci, kowane tsari. To Abdullahi dan Abbas sai da ya kyamaci wannan. To kaga gabalantana ko mu mutanen yanzu, mutane yanzu kusan karanta ma dai aya ake, amma ba aiki ake da ita ba. Tunda yanzu idan ka ce za ka hana 'ya'yanka shiga gidanka waɗannan lokutan sai sun nemi izini, to kallon ka za a yi baibai, ko ba haka ba? Eh, baibai za a riƙa kallon ka. Gashi kuma Alqur'ani kuma shine zaman lafiya ne, shine zaman lafiya. To ka gani.
Kuma sallama Bahaushe. Ya ɗaga ma labule yake salama.
To ita ce sallama Bahaushe?
Ya ɗaga ma labule.
Sai ya ɗaga labule.
Sannan zai ce salamu alaikum.
Kai magana ce ainihin sallama.
To, Allah ya kiyaye mu. حدثنا أبو زرعة حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير حدثني عبد الله بن لهيعة حدثني عطاء بن دينار عن سعيد بن جبير قال، سعيد بن جبير يتي قال ابن عباس، عبد الله بن عباس يتي ترك الناس ثلاث آيات، mutane sun bar ayoyi guda uku, falam ya amalu bihinna, ba sa aiki da su tun a wancan lokacin. Kaji yace ayoyi guda uku mutane ba sa aiki da su, ji Abdullahi dan Abbas. Waɗanne ne? To ga ta can ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. To wannan dai ayar ita ce ta farko, ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinakum alladina malakat aymanukum, ya masu imani, lallai su nemi izinin shiga gare ku abinda hannayen daman ku ta mallaka bayan ku, wallazina lam yablughul hulma, da waɗanda kuma ba su isa mafarki na janaba ba, minkum, daga gare ku, salasa maratin, su uku, ila akhir ayati, har zuwa ƙarshen wannan aya da take cikin wannan sura ta suratul Nur. Sai ma da yace to wal ayatul lati fi suratul Nisa'i, ta biyu kuma ayar da mutane suka daina aiki da ita, ita ce ayar da take cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce wa idza haraba al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhu minhu. Idan kuka zo raban gado, marayu na makota da miskinai da ƴan uwa ma'abuta kusanci suka zo suka halarci gurin raban, kuna ta fitarwa wannan ga naka, to waɗannan ɗin da suka zo ku ɗan san musu ko kaka su ɗan rarraba. To Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ma sai da an aiki da ita. Kaga ko mutane yanzu ma haka ne, eh, ba aiki da ita. Kaga aya ta biyu kenan. To kuma sai ya ce wal ayatu lati fil hujurati, sai kuma ayar nan da take cikin suratul hujurati da Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi girma daga cikin ku wato a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To kaga mu yanzu gashi ba amfani da wannan aya. In ka fi kowa tsoron Allah unguwarku, in baka da kuɗi, baka da kofi cika, ba wanda ya damu da kai, ba wanda zai saurare ka. Ko ba haka bane ba? Idan aka samu wanda ya fi kowa kuma tanteranci a cikin unguwa, amma kuma ya fi kowa kuɗi, to za ka ga kuma shi ake saurara. Eh, yanzu baka ga wani abin takaici ba da ake cikin ƴan uwa na gida, sai ka ga da jama'a da yawa dangi a cikin gidan. Idan a cikin ƙannan 'ya'yan gidan Allah ya wani arziki, diyayyansa dawowa suke ƙannansa. Ko shawara ne sai a ce Alhaji bai zo ba za ku kulla. Kaga ai ko ku kulla ko an talbace ta kawai kuka yi, wanda wannan ko bai kamata ba. Eh, kuma kaga sabanin shekarun baya, shekarun baya wallahi abin ba haka yake ba. Shekarun baya kowane gida zaka samu wanda ya fi ilimin addini da tsoron Allah, ko kuwa magana sai yake ji, ba ruwan kuɗinka ko mukaminka, a'a, wane kawai da ya ce eh, kowa zai bi. Shi yasa kuma aka zauna lafiya. Kamar yadda na taɓa ba mu wani misali, a da sai ka zo unguwa, idan za ka samu cikakkun malamai, in ka samu guda uku a unguwar, ka more, ma'ana ka yi ƙoƙari. Amma kuma ko idan ka zo ka ga aikin mutanen unguwar, sai ka zaci duk mutanen unguwar malamai ne. Mai yasa? Ƴan waɗannan malaman da suka rage duk unguwar da su suke koyi. Kowa zai yi sai ya ga malam ya yi, ko kuma malam ya ake yi. Shi kenan sai ka ga me in ka zo mutanen ba karatu ne da su ba, amma aikinsu sai ka ga na masu karatu suke, ƴan waɗannan malaman sun gamsar. Da amma yanzu a'a, yanzu da an canja wannan, sai dai a koma mai kuɗi a unguwa shi ake kwaikwaya. Shi ko Shehu Usman da ɗan Fodiyo ma can cikin Najan Nurul Albabu ne yake kawo shi cewa idan ka ga riga azzalimi ma kai sha'awa kayi zunubi. Ai mun gane ko? Yawwa, to amma kaga duk sai abin ya canja. To shine Abdullahi dan Abbas zai ce waɗannan ayoyin guda uku su ne ba a aiki da su. Wa qala Abu Dawuda haddathana bin Sabah bin Sufyana wa ibn Abdata wa hadha hadithuhu akhbarana Sufyan an Ubaydillah bin Abi Yazid sama'a bin Abbas, yaji Abdullahi dan Abbas ya kula yana cewa lam yu'min biha akasarun nas, mafiya yawan mutane ba su yi imani da ita ba. Yana faɗa da ayatul izini, ayar neman izini ɗin nan. Eh, wa inni la'amuru jariyati, yace lalle ni kuma ina umartan ku gina hazihi tasta'zinu alayya, wannan ayar ina dora ta ni akan nawa Wato kuyangi din na dora musu lalle su nemi izinin shigowa. Abdullahi dan Abbas kenan. Qala Abu Dawuda wa kadhalika rawahu Adawu an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, ya amuru bihi, Allah ta yana mai umarni da shi. To dan haka kaga kenan wannan ya tabbatar mana lallai ayan nan inda za a dora ta a kowane gida a riƙa amfani da ita, babu shakka da an samu sauƙin matsaloli da yawa, da an samu gyaran al'amura da yawa. To Allah ya samu dace baki da. To mu je mana.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Kafin mu zo ga wannan ayar da malam ya ja yanzu, waccan ayar ta baya da Allah ya ce wa idza balagal adfal minkum al-hulma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Malam ya ce idza balagal adfal, idan yara suka balaga, allazina innama kanu yasta'zinuna fil awrati thalathati, waɗanda da suka kasance sai lokacin can guda uku na bayyanar da tsiraici aka ce su nemi izini, to in sun kai shekarun balaga, idza balagul huluma, idan sun kai yin mafarki na balaga, wajaba alaihim, to ya wajaba a gare su an yasta'zinu ala kulli halin, kowane hali ma, kowane lokaci ma su nemi izini. Yani yana nufin bin nisbati ila ajanibihim wa ila al-ahwal allati yakunu rajulu ala imra'atihi, da wato a danganta abin da manesantansu da kuma zuwa ga halolin da mutum zai kasance yana tare da iyalinsa. Wa in lam yakun fil ahwali thalathati, koda bai zama a cikin lokutan nan guda uku ba. Qala al-auza'i an Yahya bin Abi Kathir idza kana al-gulamu rabaiyan fa innahu yasta'zinu fil awrati thalathati ala abwayhi, fa idza balaga al-huluma falya'zin ala kulli halin. Shi ya dan Abi Kasirin yake faɗa, ya ce idan yaro ya kasance ya kai shekarun rarrabewa, ya gane mace, to lallai ya nemi izinin shiga ko da gurin iyayensa ne cikin waɗannan lokutan guda uku da Allah ya faɗa. Amma in yaron ya kai shekarun ma ya balaga, to kowane lokaci ma kada ya riƙa shiga ɗakin uwarsa kai tsaye ko ɗakin babansa kai tsaye, a'a, sai ya nemi izini. Wa haka za qala Sa'id bin Jubair, haka Sa'id dan Jubair ya faɗa. Shine ga qala fi qawli, sai ya faɗa cikin faɗin Allah da ya ce kamar ta'azana allazina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka zo kafin su suka nemi izini, ai kamar ta'azana al-kibaru, kamar yadda manya, min waladin rajuli, na ƴaƴan mutum, wa aqaribihi, da ƴan makusantansa suka nemi izini, to ƴaƴan naka su ma idan sun kai wannan shekarun su riƙa neman izini. Sai faɗin Allah da ya ce wal qawaid minan nisa'i, tsofaffi daga cikin mata. Qala Sa'id bin Jubair wa Muqatilu bin Hayyan wa Qatadatu wa Dhahaku, ya ce hunnan lawatin qada an hunnal haidu, su ne matan da shekaru ya kai har al'adar su ta yanki, wai isna min alwaladi, har ma kuma sun yanke ƙauna ga barin haihuwa, allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa tsammanin yin aure, ai lam yabqa lahunna tashawuqan ila tazawuji, babu sauran son yin aure tare da su. To waɗannan tsofaffin mata da suke da waɗannan sufofin, falaisa alaihinna junahu, babu laifi gare su an yaba ana siyabuhunna, su ajiye tufafinsu, ma'ana su ajiye mayafinsu, amma fa ghayra mutabarrijatin bi zinatin, ba suna masu bayyanar da kwalliya ba. Laisa alaiha min alharaji, babu laifi ga tsohuwa in ta fito ba tare da lullubi ba, babu laifi, kamar fitasatturi kama ala ghairiha min nisa'i, idan ita ta fito ba tare da Cikakkiyar lullubi kamar yadda wacce bata kai shekarunta ba aka ce ta fito. To ita tsohuwa wannan babu laifi da ta yi haka. Shi za ka ga da yawa tsofaffi idan tsufan ya kai tsufa, sai ka ga watan za ta fito ta shiga makota ma, magana ta kula mayafi ma ba ruwanta. Eh, kawai zanin ta zaka gani. To kai ko duk kai yayi furfura, fata duk ta tattare, ko ina yayi yauki, kashi duk ƙwarangwal ƙwarangwal, ka san shi tsufa haka yake. Ya kuma duk jin daɗi in dai tsufan nan yayi tsufa, da sai ya nuno sifar kashin mutum, da sai ya nuna shi.
Ko da ta yi ga naman ne lallau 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 lallau.
To shi ne. Kaga da can shekarun baya kasuwanninmu na nan cikin birnin Kano ko irin waɗannan matan su kake gani ana ba wa sautu suna siyowa. Ba za ka ga 'yan mata ko mata masu ƙwari sun shigo cikin kasuwa ba. Eh, mu duk mun san wannan lokacin. Eh, kuma dama shari'a haka ta ce su irin waɗannan ɗin, saboda ita sanda mace ta tsufan nan da yawa, jiki di yayi laushi, kashi di yayi rauni, to zamanta kuma guri ɗaya ƙara jangwabe ta zai. Amma in tana ɗan motsa, baba za ki kasuwan ne, to ku bani ɗan sautu ne, ku ba ɗan taka nan da take ta je ta dawo, jikin daɗi zai ji. Na farko kenan. Na biyu kuma, tunda kuna ba ta sautu tana zuwa tana dawowa, dole za ta amfana da wannan sautin. Walau in kun dafa abincin kwa ɗan me yawa, tunda ai ita ce take me siyo muku. Ko kuma in ba ku yi mata haka ba, ku ɗan saka mata ɗan wani ihsani, idan aka dato babu wannan ko ɗan gora kyasiya, ita kuma wannan daɗinsa za ta daɗa ji. Kuma me ita al'umma kuma an kuɓutar da ita daga tarkon shedan, domin 'yan mata da mata da suke ganiyarsu su riƙa shiga kasuwa, akwai fitina ba karama ba a ciki. Kamar yadda za mu ga yanzu shedan ɗin ta haka ya haɗa fitina iri-iri iri-iri. To kaga duk saki aka yi, eh, duk saki aka yi. Balantana yanzu da ake ta zuga matan ma a duniya, gashi nan ana ta abin nan. Yau ɗin nan za ku ji a labarai wata shegantaka da ta so ta faru waɗansu shekaru da suka wuce. A wannan shekarar ma shegantakar ta so ta faru. Hukumar Hizba ta kama kusan mutum 19, 'yan mata da samari, wai suna shirin bikin za a raka shedan. Tunda annabi ya ce ana ɗaure shi da Ramadana, to za a raka shi. Eh, za a raka shedan. To kaga duk me ya kawo? Duk ajiye dokokin Allah, wallahi shi ya kawo wannan. Eh, ajiye dokokin Allah. Amma gari kamar Kano cikin daular Usmaniyya, ina za a riƙa irin wannan fitina din? To duk an ajiye. To bayan Allah, mu da muke daɗa tunawa kanmu, muke daɗa karantawa, to ya kamata kada ka ce ai lokacin ne ba zai yiwu ba. A'a, ba lokacin da dokar Allah ba za ta yiwu ba. Eh, kai ka yi ƙoƙari ka kamanta, kuma in za ka kamanta ɗin ko ka yi dan Allah, yi dan Allah shi zai sa duk wanda zai soke ka ba za ka saurare shi ba, dan ba dan shi kake yi ba, dan Allah kake. A ce ka fiye tsauri, a ce ma kai dan mazan jiya ne, a dan mazan shekaran jiya ba jiya ba ma. Duk ko menene a faɗa maka, ka yi shiru kawai, ka rabu da mutane. Kai dai tsakaninka da Allah, an ka san abin daidai ne, alhamdulillah ta'ala. Eh, duk abin da zai faru, idan ka san tsakaninka da Allah daidai ne, baka da wata matsala, to ka rabu da duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir, manzon Allah ya kura wa Ammar ido. Ammar har sai da ya gane akwai wani dalili da yasa manzon Allah yake kallon sa. Sai sun koyar da kai, idan ya daga kai da ya ga sun ido da manzon Allah, sai ya kautar da idansa saboda ladabi. Can jima sai manzon Allah ya ce, ya Ammar, a ƙarshen rayuwarka wata al'umma ce za ta kashe ka bisa zalunci. Ammar sai ya zaburo, sai da ya kama mayafin da yake jikin ma'aikin Allah ya riƙe, ya ce, ya Rasulullah, sanda za su kashe ni, yaya matsayina a gurin Allah? Allah yana mai yarda da ni ko yana mai fushi da ni? Manzon Allah ya ce, Allah yana mai yarda da kai. Ya ce, alhamdulillah ya Rasulullah. In ran dubu ne su kashe ni, in dai tsakanina da Allah yana mai yarda da ni, dan duk duniya ta ki yarda da ni ta kashe ni, ni ba da damuwa. To wannan shine abin da ya kamata ka riƙe idan zaka ba Allah. Yawwa, in zaka ba Allah shine abin da zaka riƙe. Tunda idan ka lura a wannan lokacin ko duk mutumin da yake kamanta sai an bi dokokin Allah, to hatta a gidansa kallonsa yake tsirara yake, ba shi da magoya baya, suka da tseguminsa haka za a yi ta yi, a riƙa ganin ya fiye tsanantawa, ya fiye takurawa, ba zai bari a sake ba a yi rayuwa ba. To sai ka daure. Yawa, kuma ita rayuwa da ake cewa wai mutum ba zai sake rayuwa ba, Idan za ka saita rayuwarka da addini, wallahi rayuwa ta fi kowace daɗi. Ka saita ka gani, ta fi kowanne daɗi. Ba rayuwar ta tafi ka saita rayuwarka da addini daɗi, ka samu nutsuwa, ka rayu cikin mutunci kuma da hutacciyar zuciya, babu abin da ya dame ka. Da yawa mutanen yanzu da ake ta fama da hawan jini, ai da yawa hawan jinin da ake fama da shi bayan sinadaran abubuwa da ake ci da kuma me rashin bin dokokin Allah. Kullum zuciya an ɗora mata waɗansu abubuwa da ba a ɗora mata ba, shikenan sai a tunzura bubbugawarta, shikenan sai mutum ya gamu da hawan jini. Amma in ka kamanta bin Allah, za ka samu nutsuwa. Ai mun gane ko? Yawwa. To dan haka sai mu jaraba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to su waɗannan mata din waɗanda suka tsufa babu laifi dan sun fito a haka, babu laifi. To sai mu je ga wannan aya kuma da malam ya karanta yanzu, tunda dama cikon wannan zancen ce. To tabaraka wa ta'ala sai ce laisa alal a'ma harajin, babu laifi akan makaho, shine a'ama, makaho babu laifi a kansa ya shiga gida na ƴan uwansa ya zauna a bashi abinci ya ci, ai babu laifi, babu laifi. Shi makaho ne ba gani yake ba. Wala alal a'raji harajin, wala ko akan gurgu, gurgu ma ba laifi a kansa. Wala alal maridi harajin, haka nan babu laifi akan mara lafiya fi mu'akalati, cikin su je su ci abinci muqabilihim. Wala haraji, babu laifi ala anfusikum, abusa kawunan ku, an ta'kulu, akan ku ci min biyutukum, daga gidajenku. Ka shiga gidanka ka je ka ci abinci, ko kuma gidanku ka je ka ci abinci, biyuta auladukum, ko gidan ƴaƴanku ka je ka ci abinci, wannan duk babu laifi. Gidan ɗanka, amma ɗan naka na tsatsanka, shari'a ta baka dama za ka iya shiga gidansa ka ci abinci. Ai ɗanka na tsatsanka ka san ba aure tsakaninka da matarsa. Yawwa, wallazina min aslabikum Allah ya ce. Amma baka lura ɗanka na tsatsanka ba wai ɗan wan ka ba, ɗan wan babanka ko kuma me ɗan ya misalin dai ɗan ƙanin babanka ba, a'a ɗanka na kai tsaye matarsa ba aure tsakaninku. Amma ɗan wan babanka da ɗan ƙanin babanka, wannan da aure tsakaninka da matarsa ba, idan ka shiga gidansa ka je ka zauna ka ce zubo min abinci, kana kakkallanta bayan da aure tsakaninku, wannan ba a yadda ba. Eh, amma ɗanka na cikinka wannan babu laifi. Dan haka sai ku shiga gidan ku ci abinci. Au biyuta aba'ikum, ko kuma gidajen iyayenku maza, babanka ka shiga gidansa ka je ka ci abinci, wannan babu laifi. Eh, sai kai sallama ka je, mahaifiyarka ce ta zubo maka abinci ko kuwa abokiyar zamanta ce ta zubo maka abinci. Sai dai waɗansu malamai suka ce sai dai in an ga akwai wata fitina da shedan yake nema ya kulla tsakanin shi ɗan da zai shiga gidan da matar baban nasa, tunda ka san akan sami irin wannan. To in wannan ne, to kuma wannan bai halatta ba. A irin wannan ma shi uba idan ya gane akwai wani kulli da shi dan yake nema ya kulla tsakanin ɗansa da wata daga cikin matansa, to sai ya taka ma ɗan burki gaba ɗaya ma yana shi shiga, kuma yana da right ɗin haka. Kuma ɗan in ya saba ya ƙi jin maganar baban nasa, kuma a nan ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai kullum musulunci tsara ne yake, tsarkake mu yake, ya maida mu mutane masu mutunci, masu daraja. To wannan shine. To don haka babu laifi ku shiga gidan iyayenku maza ku ci abinci, aw biyutu ummahatikum, ko kuma gidan iyayenku mata. Babarka tana aure a wani gida, ba mahaifinka take aure ba, mahaifin naka yana raye ko ya rasu, amma ta je ta auri wani, ya halatta sai ka je gidanta ta baka abinci ka zauna ka ci. Ai babu laifi, mahaifiyarka ce, sai ku ka zauna ka ci abinci. Aw biyuti ikhwanikum, ko kuma gidajen ƴan uwanku maza, wannan babu laifi. Ka shiga gidan ɗan uwanka namiji a ka maka abinci, ai sai a ci. Aw biyuta akhawatikum, ko kuma gidajen ƴan uwanku mata. Ka je gidan yarka ko ƙanwarka wacce take ba aure tsakaninku da ita, ai sai ka zauna sai ta zuba maka abinci sai ka ci. Aw biyuta amamikum, ko kuma gidajen baffanninku, wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka. Aw biyuta ammatukum, ko kuma gidajen wato ƴan uwan babanku mata, me ake ce musu da Hausa? Innoni. To gidan innoni, innarka yar babanka ce ko kanwar babanka ce, sai ka je sai ka je gidan sai ka ci abinci. Aw biyuta akhwalikum, ko kuma gidajen Kawunnanku, wato wan mahaifiya ko ƙanin mahaifiya, su ne akhawal, wannan ba laifi. Aw biyuti khalatukum, ko kuma gidajen in gwaggwanninku mata, yar mahaifiyarka da ƙanwar mahaifiyarka, wannan ba laifi, ka je sai ku je gidan ku ci abinci a gidan. Aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma abin da kuka mallaki mabudansa, khazantumuhu li ghayrikum, kuka taskance shi domin wadan ku, babu laifi. Aw sadiqukum, ko kuma abokanku, wa huwa min sadaqakum min mawaddati fi mawaddati, waɗanda kuke abokantaka da su da soyayya. Abokinka ka kun aminta da shi, ka ja shi je gidanka a zobo muku abinci ku zauna ku ci, wannan babu laifi. Yawa, duk da dai nan waɗansu malamai sun bayanin cewa amma me, gidan ya zama bisa tsari na musulunci. Ma'ana gidan ya zama bisa tsari na musulunci, kar ka shiga da abokinka cikin gidanka, matarka ta yi kwalliya, ko ina na jikinta yana bayyana, duk inda ta juya ana gani, ga kuma kana takamar ai abokina ne wannan, ai amintacce na ne. To shari'a kuma bata yarda da wannan ba. Yawa, amma misali matarka ta zo da cikakken lullubinta, ba inda zai gani a jikinta sai dai fuska da tafin hannu, to wannan babu laifi, abokinka ne, sai ka shiga da shi sai ka zauna sai ku ci abinci. Kuma har ma shari'a ta ba wa irin wannan dama, da kana wani gari zaka aiko da wani abu, ka ce a ba wannan abokin naka ya je ya kai wa matarka, to ya halatta ya je ya mata sallama, ita kuma ta ji shi ne ta ba shi dama ya shiga, amma shari'a ta hana shi abu biyu. Abu na farko, kai ya zauna, ya tsaye kawai ba ta saƙon ya fito. Abu na biyu, inda za ta ba shi abinci, kai ya ci a ciki tunda bai gida baya gari, ya ɗauko abincin ya fito gari, ya fito waje. Saboda a ɗabi'ar ɗan adam, musamman ga mace, duk sanda aka ce mai gida yana nesa, to ita kuma a lokacin al'amuranta ya fi motsa mata. An gane me nake nufi? To duk sanda aka ce dan kana abokin mai gidanta za ka je ka shige cikin gidan a halin baya nan, ka zauna ka ci abinci, tana kallon sanda kake ɗaukowa kake ci da jujjuyawarka, to shi ɗan ya saka mata wani abu, sai ka faɗa tarkon da zaka kai kanka jahannama. Ai mun gane. To shi yasa sai shari'a ta ce a'a, to sai dai ka fito, ka bata a tsaye ta karɓa, ka fito. Abincin kai je na motsa wannan takarda, abincin ta za ta baka za ka ci, to ka fito waje da abincin sai ka ci. Ai mun fahimci wannan. Yawa, to shine ma'anarsa. Wa in lam yahrudu idza alima ridahum bihi, koda su ba sa nan mazajen, amma an san an samu yadda da amincewa da su, to laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an ta'kulu jami'a, ku ci baki ɗaya, mujtami'ina, kuna tattare, aw ashtatan, ko kuma a rarrabe, mutafarriqina, a rarrabe, ya jam'u shatin ne. Nazala, wannan ayat ta sauka ne fi man taharraja an yi akula wahdahu wa idza lam yajid man yu'akilahu taraka al-akal. Allah sarki sahabbai, kaji mutum ne baya son ya ci abinci shi shi kadai saboda yan uwantaka ta musulunci. Idan ya zo bai samu wanda za su ci abincin tare ba, to yana jin yunwa, amma sai je ya ajiye abincin ya bari, ba zai ci ba tunda bai samu abokin ci ba. To shine sai aka saukar da wannan ayar, aka ce a babu laifi, wannan ya je gidan kaza, wannan ya je gidan shi, wannan babu laifi. Fa iza da kaltum biyutan, idan kuka shiga gidaje, lakum, naku ne, la ahla biha, da babu iyali a ciki. Kana da gidanka a wajen gari, ka je ba dama ka san ba mutane a ciki, ko kuma a'a kai saurayi ne ma baka yi aure ba, ɗakin ka kai ka kulle da mukulli, sai ka zo ka buɗe zaka shiga, to fa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama ga kawunanku. Kada ka riƙa kutsa kai dan kana takamar ai ɗakin ba kowa, ko kuma ai gidan ba kowa. A'a, ka ranga da sallama. Qulu, ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ka ji sallamar gidan da ba kowa. Ka ce amincin Allah ya tabbata gare mu, haka nan ya tabbata ga bayin Allah managarta. Sai ka shiga. Dan Allah ku riƙe wannan. Ɗakin ka in zaka shiga, ka riƙa faɗa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Gidanka idan ka je yana wajen gari ko ma a cikin gari yake, amma me ba kowa a ciki, baka ajiye wani ba, wala Allah ko aiki ake bai kai a tare ba, ko kuma a kana da wadatar ma bayan gidan da kake ciki, ka je ka yi wani can da kake dan zuwa kana dan samun ɗebe kewa, don ka je zaka shiga, kada kai takamar ai babu kowa a ciki, kawai ka kunna kai a ka shiga da sallama. Bayan wannan malamai suka ce hatta rumfarka ta kasuwa, ka fita zaka je kai neman kuɗi, a kulle take kulgata, ka je da mukullinka, kana buɗewa sanda zaka shiga kai wannan sallama, Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Idan kai haka zaka samu aminci daga Allah, ka kamanta sunna. Kuma me idan da wani abu a ciki da zai cutar da kai, kai ba tare da ka sani ba, kalmar assalamun nan, sunan Allah nan da kai kira, Allah zai baka kariya daga wannan cutuwa din. Ai mun fahimci wannan. Yau wato sai mu riƙe insha Allah ta'ala. Kuma ga wani abu ma, duk inda zaka shiga kai sallama, fa innal mala'ikata, mala'iku, taruddu alaikum, tana mayar da sallama gare ku. Kai ka san ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, mala'ikun gurin su ma su yi maka sallama, su roƙan maka amincin Allah, su yi maka wannan addu'ar. Kai ma ka san ai kai wa kanka gata. Ai mun gane wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to fa innal mala'ikata taruddu alaikum, mala'iku suna dawo da sallama gare ku, wa in kana biha ahadin, idan kuma da mutane a cikin gidan, fasallimu alaihim, lalle ku yi sallama gare su. Tahiyatan, wannan wata gaisuwa ce, min indillahi, daga gurin Allah, mubarakatan tayyibatan, wacce aka sanya wa albarka kuma wacce take mai tsarki, yusabu alaiha, kuma za a ba da lada akan ta. Duk sanda zaka shiga gida in ka ce assalamu alaikum ka tsaya, lada 10 ne. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ka ƙara wa rahmatullah, lada 20 ne. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ladan ka 30 ne. Su ma gidan da sun amsa, bayan addu'a ce, Allah zai albarkaci wannan gida, Allah zai tsare ku daga abubuwan iya wannan gida, to kuma kazalika zai kuma ba ku wannan lada din, tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana da ayoyi gare ku, yufassilu lakum ma'alim dinakum, Allah yake bayyana muku, yake rarrabe muku ilmomin addinin ku, ba dan komai ba, la'allakum ta'qiluna, dan ku kwa hankalci haka, likai ta fahamu zalika, dan ku fahimci haka. Yanzu duk waɗannan tsarin da Allah ya gaya mana, dan Allah kowanne da muna bi, taimaka mana akai ko ba taimaka mana ba? Gyara mu akai ko ba gyara mu akai ba? Gyara mu akai, taimaka mana akai. To kaga wannan babu laifi. Haka nan gidan yarka, zaka iya zuwa gidan yarka ka ci abinci. Yarka ce ta cikinka, ko yar wanka ce, ko yar ƙaninka ce, ai duk maharamanka ne, shari'a ta halatta. Sai ka je ka ce na zo in ziyarce ki ne, kwana biyu na ga baki samu bulla gida mun gaisa ba, na zo in ziyarce ki. Ta ce dama ko baba ka zo a daidai, na ƙara abinci. Shikenan sai ka zauna ka ce to dan zubo mu. To ya za sai ka dan zubo maka. Kai kuma mijinta ka gan ka dawo, ai kana shigowa, ai kaga kai ma kuma sai ka dan ji kunya, a yau baba ne a gidan ne. To kaga kai kuma ka koma ka je ka samu dan ruwa da dan lemo ko yi, to sai ka kawo ka ce baba ga ƙarin dan ruwa nan, ga dan lemo. Shikenan. Ya? A wannan kuma kai kake faɗa. Yawwa. Na.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Haka lamarin Allah yake. Allah ka sanya mu cikin mummunai. Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna, lallai abin sani kawai mummunai, allazina amanu billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzon Allah, wa iza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da shi, ai ar-rasul, suka kasance tare da manzon Allah, ala amrin jami'in, abu sa wani al'amari wanda mutanen gari aka tattaru, ka hudubatul juma'a, kamar hudubar juma'a, awul amali, ko kuma irin aikin gayya aka haɗu, to lam yazhabu, ba sa tafiya su bar gurin li'ururi uzurin lahu, saboda bujurwa wani uzuri gare su, a hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin sa. Mutum yana tare da manzon Allah ana wani aiki na gari, ko kuma an zo masallaci ne ana wani abu kamar huɗubar juma'a, to wani uzuri ya zo masa, ba zai silale ya tafi ba sai ya nemi izinin manzon Allah. Wannan cikakken mu'mini kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su tafi ba hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin sa. Innal ladzina yasta'zinunaka, Lallai waɗanda suke neman izinin ka idan za su tafi din suke neman ka ba su izini sannan su tafi, ulaika allazina yu'minuna billahi, waɗannan su ne suke imani da Allah wa rasulihi, kuma suka yi imani da manzon Allah. Fa iza ta'azanuka, idan suka nemi izinin ka, li ba'd sha'ani, ga wani shashin al'amarin su, to fa adin, Allah ya baka dama ya rasulullah, kai izinin liman shi ita minhum, amma ga wanda ka so daga cikin su, bil insirafi, ka bashi ikon ya juya ya je ya gama abin da zai ya dawo. Eh, ga wanda ya so, wanda baka so ba kuma ba sai ka kakkai. Wastaghfir lahum Allah, kuma ka roƙa musu gafara Allah. Inna Allah, lalle haƙiƙa Allah gafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimin, Allah mai yawan jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya kiyaye mu. Kafin mu je wannan ayar da malam ya ja, waccan ayar da Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi har zuwa inna Allaha ghafurur rahim. Malam ya ce wa hadha aidan adabu, har yau dai kuma wannan ma wani ladabi ne, arshadallahu ibadahu almu'minina ilayhi, Allah ya shiryar da bayansa mu'mini zuwa ga wannan ladabi. Haka ma amarahum, kamar yadda Allah ya umarci mu'mini bil istizani, su riƙa neman izini inda dukul yayin shiga gidaje, to kazalika amarahum, kama haka Allah ya umarce su bil istizani, da neman izini inda insirafi, yayin da za a juya, la siyama, musamman ma idza kanu fi amrin jami'i, idan sun kasance a cikin wani al'amari na aikin gari, ma'a rasul, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi, min salati juma'atin, kamar sallar juma'a, au idin ko idin, au jama'atin ko kuma sallar tare da jama'a, au ijtima'i li mashuratin, ko kuma an tattare don tattauna wata shawara, to ba wanda zai tashi tafi sai ya nemi izinin manzon Allah. Wa nahu zalika, da makamancin wannan. Amarahum Allah, Allah ya umarce su ne ta'ala madaukakin sarki, Allah yansarifu, kada su juya anhu gabarin annabi, wal halata hazihi, a wannan hali da suke ciki, illa ba'da istizanihi, sai sun nemi izinin sa, wa mushawarati, kuma sun nemi shawararsa. Wa inna man yaf'al zalika, wanda da yake aikata haka, fa huwa minal mu'minina al-kamilina, wannan su ne sadaka daga cikin mummunai ko masu cikakken imani. Sun ma'amara rasulahu, sannan Allah ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wasallam alaihi cewa idza sta'adhanahu ahadun minhum, idan ɗaya daga cikin sahabbansa ya nemi izinin sa fi zalika, a cikin haka, an yi azana lahu, Allah ya bashi umarni ya izini gare shi, amma in sha'a, in ya so. Wala hadha qala, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya ce fa azal liman shi'ita, kai izini ga wanda ya kaso, minhum, daga cikin su, wastaghfir lahum Allah, ka roƙa musu gafara Allah. Inna Allah, lalle haƙiƙa Allah gafurin mai yawan gafara ne, rahimin kuma mai yawan jin kai ne. Wa qad qala Abu Dawuda haddathana Ahmad bin Hanbali wa Musaddid qala haddathana Bishr huwa bin al-Mufaddali an Ajlana an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ya ce idan ta ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku ya tiki ya je ilal majalisi, zuwa ga gurin zama, falisallim, to yayi sallama. Fa iza arada an yaquma, idan yi nufin zai tashi ya bar gurin, falisallim, yayi sallama. Falaysatul ula bi haqqin min al-akhirati, ta farkon bata zama tafi cancanta a yi ta da ta ƙarshen ba. Kaga duk sanda zaka shiga mutane kai musu sallama, ka ga me? Ka nemi izinin shiga cikin su. Duk sanda kuma ka gama abin da zaka yi cikin mutane, da ka tashi zaka tafi ka kuma yi musu sallama, ka nemi me? Izinin kuma zaka tafi ka ba su guri. Ai mun fahimci hadisi. Wa haka za rawahu Tirmidhi wa Nasa'i, haka nan Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaita. To sai ko mu je wannan aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ce la taj'alu, kada ku sanya du'a'ar rasuli, kiran annabi, bainakum, tsakaninku, ka du'a'i ba'dukum ba'dan, kamar kiran shashin ku da shashi. Yadda kuke kiran junan ku, kar ku kira manzon Allah haka. Eh, bi an taqulu, kamar ku ce ya Muhammadu, kamar yadda zaka kira abokinka kai tsaye, ka san zaka kira abokinka, to kada ka kira manzon Allah da irin wannan. Bal ba haka ba, qulu, ku ce ya nabiyallah, ya annabin Allah, ya rasulullah, ya jakadan Allah. Kuma ku faɗa fili nan, Cikin tausasa murya, wato abu da kaskastar da kai, wa kafa da sautin, kuma murya ƙasa ƙasa. Kar ka zo ya nabi Allah ya a'a, kai ba a yi manzon Allah irin wannan, kai ƙasa ƙasa da murya. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Yawwa, ka zo gaban annabi ka daga murya, ai ba za ka daga murya ba, kai ƙasa ƙasa, kai mai laushi. An ce su sahabbai ma in sun zo gaban manzon Allah, irin yadda suke magana ba haka suke idan sun tashi a gurin waɗansu ba. A'a, mutum yana yi da kaffa kaffa da ladabi da kaskantar da kai da murya ƙasa ƙasa. An ce wani ma har in ya faɗa sai manzon Allah ya ce dan daga murya ka ne kashe, saboda ƙasa ƙasa da murya din, tunda Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga murya ku akan murya annabi, to ƙasa ƙasa suke yi. Ai mun fahimta. To kaga wannan wani ladabi ne Allah yake koya mana, kada a faɗa haka. Kuma faɗa sunan manzo tsirara, wannan koyi da Yahudawa ne. Shi yasa kuka ji yadda suka faɗa, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, kawai su ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ya Musa lan nasbira ala da'amin wahid. Kaga me duk sanda za su yi kiransa kawai ya Musa, kawai yadda suke kiran kowa haka suke kiransa ba tare da wani fifiko ba. To kun ji nan ma an tabbatar da ganin wata. Gashi nan ba ku ji ana ta buga bindiga ba. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Ahmad ya yi bacci ne? To idan sa biyu? To Ahmad, an ga watan.
Sahur ma yake.
Oh, ai muna tafa ne a mota yanzu yake gaya mana. Yace abba an ga wata? Na ce a wani garin da an gani nan muna sauraro. Sai na ce za ka yi azumin ne? Ce i zan yi. Eh, sai na ce to ya ake azumin? Ya ce da safe za a yi sahur. Da yamma a ya ko faɗi daidai, ya ce da yamma a buɗe baki, amma babbuna kuma kasi buɗe baki sai magariba, sai an sha, sai an yi kiran magariba. Eh, gani? Eh, to ni ma kuma na karfafe shi, nace ƙwarai ma kuwa, nace kaga da safe da ka tashi in manka ta ka maka buɗe bakin sahur ɗinka, ka sha sahur, ana azahar kai buɗe bakinka, kawai ka ci gaba da lissafin azumin ka, ba shi kenan ba. Eh, kaga ba.
Allah ya ba mu dace.
Allah ya samu fita sa'a. Allah da iko yake. Allah mun gode maka. In ka san shi ganin Ramadana ma ai baiwa ce ta Allah. Yanzu wani yau ya mutu yana nan bai gani ba. Eh, wani kuma shekaran jiya ya mutu bai gani ba. To kai ku gashi Allah ya taimake ka, gashi an ce ga watan an gani. Allah ko ce yayi faman shahida minkum shahra falyasum, duk wanda ya halarci lokacin ganin wata sai ya azumce shi. To shikenan sai kowa kuma aka tashi a je kuma a kudurta niyya. A yi sahur kuma a kudurta niyya. Allah ya ba mu sa'a. Kuma mun gode wa Allah. Eh, wannan tafsirin na azumi tun 93 ake yin sa. Tun 93 ake yin sa. Shekara ta farko 93 da yaya na Malam Salisu muka yi, lokacin bai bar nan unguwar ba. Amma daga 94 muka fara da Malam Mansur. Kaga idan ka ga daga Eh, kana nan. Haka aka yi. Eh, daga 94 muka fara da Malam Mansur, gashi nan kuwa har kawo yanzu alhamdulillah. Kaga in lissafi aka yi wajen shekara 32 eh ana yi tare da malam. Kaga ta malam yana saurayi. Yau ga a ai mun haɗu da Tijjani muke zance, na ce ka gani dai kawo malam da kuka tuwo da shi sai ya tuna mana tunda tafsirin Ramadana da shi ake, duk wanda ya ji muryarsa ya san nan Ramadana ne. Na ce amma kaga malam girma ya taɓa shi, yadda yake gwarzanta muryarsa irin da yanzu ba zai yiwu ba, amma sai dai kuma kowa ya ji muryar da ya san shi ne. Yi mana ka gani ba malam nama ya Allah ya ji kansa ya ai da ka san dan ringin sunan ka ne malam. Duk ran da ya ji an karatu ma ba da kai ba sai ya yi tuhuma ya ce dan ringin bai zo ba ne. Yawwa, ya alhamdulillah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to la taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya kiran manzon Allah bainakum a tsakaninku ko du'a'i ba'dukum ba'dan, kamar yadda wani daga cikin ku zai kira wani. Bi an taqulu ya Muhammadin, kamar ku riƙa kira sunan kawai ku ce ya Muhammadu ba wani girmamawa, bal ba haka ba, qulu ya nabi Allah, ku ce ya annabin Allah, ya rasulullah, ya jakadan Allah, kuma ku faɗa fili ne Cikin tausasawa, wa tawadu'un, da kaskantar da kai, wa kafar sautin, da yin murya ƙasa ƙasa. Kad ya'lamu Allah, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yana sanin, kad ya'lamu Allah, Allah yana sanin alladhina yatasallaluna minkum, waɗanda suke zare jiki, suke silalewa daga cikin kulwaza, ya kharujuna min almasjid, suke fita daga cikin masallaci, fil khutbati, ana cikin huɗuba, min gairi izani, ba tare da neman izini ba, kufiyatan, a ɓoye, mustatirina bi shay'in, suna masu kare kansu da wani abu. To Allah ya san wannan. Wa qad ina da tahqiqi dan ƙarin tabbatarwa ne. To Allah ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lallai waɗanda suke saba umarnin manzon Allah to su kiyaye, su ji tsoro, su kiyaye Allah, su daina wannan, su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, bala'an, wata masifa, aw yusibuhum azabun alimun, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su, fil akhirati, a lahira. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku bani hankalinku nan, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, lallai kaga inna litawkid wa tahqiqi, lallai ma fi samawati, abin da yake cikin samai, wal ardi, da ƙasa, lillahi, lallai na Allah ne, mulkan, mallakarsa ne, shi ya mallaki kayansa, wa khalqan, halittarsa ce, shi yayi halicci abinsa, wa abidan, kuma bayinsa ne. Kadi ya alamu, hakika Ubangiji ya san ma antum alaihi, abin da ku kuke kansa, ayyuhal mukallafuna, ya ku waɗanda aka dora wa ayyuka ɗin nan, alaihi, akan sa, min imani, wanda yake da imani Allah ya san akan imani yake, wanda faki, wanda yake kuma akan munafurci ma Allah ya san akan munafurci yake. Wa ya'lamu yawma yurja'una ilaihi, kuma yana sanin ranar da za a maida ku zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Fi iltifata anil khidabi, ai mata ya kuni, yaushe lokacin zai kasance da za a maida ku gare shi. Fa yunabbi'ukum, kuma zai ba ku labari, fihi, a cikin wurin da aka mai da ku zuwa gare shi, bima amilu, da abin da kuka aikata a duniya, min alkhairi, aikin alkhairi sai an gaya muku, wa sharri, da na sharri duk sai an gaya muku, ba dan komai ba, dan wallahu alimun, Allah masani ne, bi kulli shay'in, game da dukkan komai, min a'malikum, daga ayyukanku, wa gairaha, da wannan tabo. Ai mun fahimta. Waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe ɗin nan da malam ya karanta, malam da ya zo zai yi bayani a kansu sai ko yake cewa qala Dhahaku an Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kanu yaquluna, da sun kasance sahabbai suna cewa ya Muhammadu, ya Abul Qasim. Kai tsaye da sun zo sai su ce ya Muhammadu, ya Abul Qasim. Fana humullahu azza wa jalla an zalika, sai Allah ya hana su gabarin yin haka, e izaman li nabihi, dan girmamawa ga annabinsa, salawatullahi wa salamu alaihi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi. To daga nan, daga saukar da ayan nan, sai suka daina kiran madara sunan manzon Allah. Faqalu, sai suka riƙa cewa ya Rasulullah, ya nabiyallah. Wa haka za qala Mujahid wa Sa'id bin Jubair, haka nan Mujahid da Sa'id dan Jubair haka sa faɗa. Wa qala Qatadatu, Qatadatu ya faɗa ya ce amara Allah an yuhaba nabiyahu sallallahu alaihi wasallama wa an yubajjala wa an yu'azzama wa an yusawwada. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni ne a ga girman annabinsa, a kambama shi, a girmama shi. Shi yasa ba za a yi kiransa kamar yadda ake kiran kowa ba. Oh, ai ladabi za a yi, ladabi za a yi. Wa qala Muqatil bin Hayyana fi qawli, cikin faɗin Allah da ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kaddu'a ba'dukum ba'da, ya ce yaqulu, Allah yana cewa ne la tusammuhu idza da'awtumuhu, kada ku ambaci sunansa idan za ku kira manzon Allah, kada ku ce ya Muhammadu, a'a. Wala taqulu, kuma kada ku ce ya bin Abdullahi, kada ku ci hada shi da sunan mahaifinsa ku ce ya dan Abdullahi, walakin sai dai sharifu, ku girmama shi. Faqulu ya nabi Allah, ku ce ya annabin Allah, ya Rasulullah, ya jakadan Allah, abin da za ku faɗa kenan. Wa qala Maliku an Zaid bin Aslama fi kauli, cikin faɗin sa, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadukum ba'da. Qala Imamu Maliku ya ce Zaid dan Aslama ya ce amarahumullahu an yusharifuhu, Allah ya umarci musahabbai lallai da su ɗaukaka su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh, su girmama shi. Kada a faɗa a ce a faɗi sunan kai tsaye, a'a, a girmama. Ka kamar yadda can Allah yake faɗa cikin Suratul Hujurat ko da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku masu imani, kada ku ɗaukaka muryoyinku sama da murya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyanar da magana gare shi, ka jaharu ba'dukum ba'da, kamar yadda shashin ku yake bayyanar da magana ga shashi, an tahabada malakum, in kuka yaka aikin ku sai ya ɓaci, wa antum la tash'uruna, alhali ba ku sani ba. Eh, lallai sai kun yi da gaske. Har ma kuma zuwa can faɗin Allah da ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakuna, akasarun la yaqiluna, mafi yawansu ba su da hankali. An ce Larabawan ƙauye ne da sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai maimakon su zagayo ta ƙofar gida su tura a yi sallama, a sai su koma ta bayan katangar gida, ta katangar gidan sai su koma bayan gidan, sai a zo cikin katangar sai a ce ya Muhammadu ukhruj ilaina. To Allah ya ce to ba su da hankali waɗanda suke haka. Annabi ai da girma yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakuna, akasarun la ya'qiluna, mafiya yawan su ba su da hankali. Walau annahum sabaru, lallai su da sun yi haƙuri, hatta takhruju ilayhim, har sai ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da yin haƙurin da shine ya fara khairi gare shi. Fa hadha kulluhu, kaga wannan dukkan dokokin nan da kake ji, min babil adabi, yana daga babul ladabi, fi muqatabatin nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin yin hira da Annabi, wal kalami ma'ahu, da yin zance tare da shi, wa indahu, da kuma zama tare da shi a gurin sa, kama umiru, kamar yadda aka umarce su, bi takadimin sadaqati qabla munajati, su riƙa bayar da sadaka kafin su gana da shi. To kaji yadda abin yake. To dan haka kaga an umarci al'umma lallai lallai idan za a faɗi sunan manzon Allah a riƙa girmamawa. Yawwa, a riƙa girmamawa. Ko mu yanzu da muka zo yanzu, mun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga rahmar Allah, to amma tare da haka sunansa ana son ka riƙa jin girmansa. Eh, ka riƙa jin girman sunan ba kaɗan ba. Kuma malamai suka ce ko da ɗanka ka saka wa sunansa, ka sa mishi Muhammad, ka kyauta, soyayya ce, kuma ya halatta ka yakan. Amma kuma ko ka kiyayi ka haɗa waɗansu munanan kalmomi da wannan suna ɗin. Eh, ka kiyaye wannan. Wannan dalilin ne yasa kaga iyayenmu a baya sai a ce Muhammadu Awwalu. Sunanka Muhammadu, amma kai ne Muhammadu na ɗaya a gidanku, tunda Muhammadu ba ɗaya za a yi ba. Kuma na biyu sai a faɗa maka Awwalin, ba za a ce Muhammadin ba, saboda me? Duk sanda za a faɗo ta kalma da bata dace ba, da Awwalin ake haɗa ta, ba da Muhammadu ba. Mun gane ko? Yawwa, tunda akwai malaman da suka tafi akan cewa in ka sa ɗanka suna Muhammadu, to ko tsawa mai faɗa kamar mai kalmar zagi za ka yi, ba dama ka kira madarar sunan ka haɗa da wannan kalmar, kai ka rufa kanka asiri. Wannan sunan ba na wasa ba ne ba, ai sunan girma ne. Eh, ba na wasa ba ne ba. Ai mun fahimta. To sai mu kiyaye, sai mu kiyaye. Amma malam, kaga su da can mutanen da ai ana girmama sunan Muhammadu. Har ma wani lokacin aka wani abun sai kaga Allah ya gafarta, wani abun sai kaga yadda aka yi shi ma kamar a shari'a da laifi. Tunda ka san mu al'adar musamman Fulani akwai jin kunya, dan fari ba a fiye faɗa sunansa ba. Akwai wacce idan sunan ɗanta na fara Muhammadu, to ko a karatu Muhammadu ba ta iya faɗa. Eh, da can a kowace in ta zo la ilaha illallah, sai ta ce ɗan wanallahi rasulullahi. Ko ba za ta ce Muhammadu ba, saboda ya dace da sunan ɗanta. To kaga abin har ya kai da kuskure ma a ciki, amma kuma su da jin girma suke abin. Eh, to ka gani sai dai Umar ya taɓa jin wani yaro ya biyo wani yaro sunansa Muhammadu, ya je ya tsokano shi, sai dai Umar yana alwala. Da wancan yaron ya biyo mai suna Muhammadu, kafin wancan yaron ya kama mai suna Muhammadin ya wurkita shi ga gidansu. Shi wannan yaron da haushe kama shi sai leliyo a shari'a irin ta Larabawa ya kira sunan ya faɗa. Yana faɗa sai dai Umar alwala yake, amma yadda maza da ya miƙe tsaye kawai fashe da kuka. Ya ce tun muna nan aka fara wasa da sunan. Ya ce a kira wannan yaron, a kira shi, ya canza masa suna. Yanzu ba sunansa Muhammad ba, Abdulrahman sunansa. Da kaga duk wanda zai zagi Abdin zai zaga, zai faɗa Abdin ne ya tsaya a nan. So kaga tsarin girmamawa kenan. To shine To Allah ya samu dace. Ne sai mu yi haƙuri mun ɗan ƙara 'yan mintuna, wai mu ƙarasa ƙarshen sura ne don gobe kawai mu tashi sabuwar sura. To alhamdulillah, tunda mun ci lokaci mu takaita. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.